Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure a yau. Kashi na 12. Haka yau a wajen aiki su yana ta jiran kira daga gidan su Zubaida, amma ya ji shiru ba wanda ya kira shi. Kuma dai shi ya san bai kai wanda za ta rufa masa asiri ba. Don haka ya yi mamakin da ba a kira shi ba. Babban abin da ya bashi mamaki yadda ya ga status ɗin Zubaida. Ta tafi shagonta har bidiyo ta tana bayanin kaya. Da alama ba ta da wata damuwa akan abin da ya faru. Da take yaɗa rayuwarta a status, ya yi zaton za su saka wani abu da zai nuna ta damu akan abin da ya faru. Sai ya ga wayan. Lokacin tashi daga aiki yayi, ya koma gida ya zauna shiru yana ta tunani. Sai bayan ya yi sallar magariba sai ya dafa makaroni ya ci. Sannan ya je kwaso yaran. Ba tare da yawa mahaifiyarsa bayanin komai ba. Kuma tun da ya ga bata magana ba, ya san bata ci zancen ba ne. Da suka koma gida suka ga babu su da ba, ga kuma Anti Fauziya an ce musu ta koma garin su, sai suka shiga damuwa. Haka ya zauna ranar bai fita shagonsa ba, yana ta jansa da hira har suka yi bacci. A ɗakin nasu ya kwana shi ma, zuciyarsa cike da zulumi. Gidan Hamza. Da Allah ya taimaki Hamza sai gudawar shi ta tsaya. Da safe kafin ya tashi daga bacci, Mardiya ta gama haɗa masa abin karyawa. Saboda ta zo da gararta kuma gatsanta a cike yake. Sannan jiyan ya shigo mata da kayan shayi. Sai wajen ƙarfe 10 ya tashi cikinsa wayan kamar an masa yasa. Ga jiki duk ciwo, kasala yake ji kamar an yi masa mugun duka. Amma yana tashi zaune, kasala ta zabtar kaso mafi yawa saboda ganin Mardiya a gefen gado. Tana zaune cikin kwalliyar shadda sai zuba kamshi take yi. Farin ciki ya lulluɓe shi. Shi kam jiya gudawa ta cuce shi da ta hana shi morewa angwancinsa. Ya maida mata martanin murmushi ya ce, "My wife." Ta ce, "Na'am my husband, barka da tashi. Da fatan ka tashi lafiya." "Alhamdulillah, sai dai kasalar take ta damuna. Ciki na duk ciwo." "Sorry, bari na dafa maka ruwan wanka. Sai ka karya sai ka zo in maka tausa." Ya wani shi'umin murmushi ya ce, "Alhamdulillah. Ashe dai ina da rabon samun rayuwa da nake ta mafarkin samu. Na gode sosai mai Mardis. Allah shi miki albarka." Ta ce, "Amin, ai hakkinka ne na baka kulawa. Da haka babu wata godiya." Ta fita ta dafa masa ruwa ta kai mishi banɗaki. Ta shiga ɗakin tana ta turo baki tana ɓata rai. Gabansa ya faɗi don a zatonsa Saude ce ko Sahura wata mata wani abin. "Lafiya kuwa, me faru?" Cikin shagwaba ta ce, "Ba komai, kawai dai haushi na ji babu banɗaki a cikin ɗaki. Kaga da sai kawai mu shiga neman ka wankan." Hamza daɗi kamar zai kashe shi ya ce, "Ki kwantar da hankalinki my sweet. Insha Allah dan ba da jima ba zan miki ginin ki gidanki na zamani. Mu zauna mu rayuwar mu bi kawai mu sha soyayyar mu." Ta ce, "Allah ya amince my love." "Amin. Ga ruwanka can na kai maka, ka ce ka shiga." Ya fita tsakar gida. Sahura ta ɗaga murya ta ce, "Saude, ya kasuwa ki ta jiya kuwa?" Saude ta ce, "Kasuwa alhamdulillah, jiya ai na samu ciniki." Sahura ta ce, "Haba Saude, faɗa kike yi. Yadda kika wuni zire ban ɗaki, ina ke ina samun ciniki. Buri dai na jiya ya mutu sai dai a tare na yau." Saude murmushi kawai ta yi don ta gane da Hamza take. Shi ko bai ma fahimta ba, ya shiga wankansa. Yana fitowa ya ta kawo masa abinci. Da labiya ya saka ya karya. Ya fito ce da Saude ta bashi maganin jiya. Ta ɗauko masa ya sha ya kwanta. Mariya tana ta masa tausa. Idan zan samun shi ne komai ya faru yanzu. To amma sanin ba su kaɗai ba ne a gida. Sannan Mardiya budurwa ce. Bai san yanayin jarumtarta ba. Sai ya bashi kawai sai dare. Suna cikin wannan yanayin suka ci sallamar Sahura. Ya amsa yana tashi zaune ya haɗe fuska. Ta ce, "Sweetie na ɗan fito za mu yi magana." Mardiya ta kalle shi. A ran tana mamakin jin matarsa tana ce mishi sweetie. Shi dai ce dukansu Hamza suke ce masa? Hamza da ya san kila yar fashi Sahura za ta yi, sai tashi ya fito babu musu. Ta ce, "Hamza, kuɗin cefa ne za ka bamu, to zan yi da wuri zan ɗora." Murya ƙasa ƙasa ya ce, "Mu je can ɗakin ki malama." Ya wuce ya bata tsaye ta bi bayansa. A tsaye a ɗaki ta same shi ya haɗa rai ya ce, "Sahura, ba na son irin haka, ba na so." "Kamar ya baka so, tambayi hakkin na ne matsala?" "To ba ni da shi, ban tashi da komai ba." Ta ce, "Aka wallahi sai ka nemo ka bani, ka san baka da shi ka ƙara aure?" Ya ce, "Na ƙara ɗin, tunda baƙin ciki ai sai ki je ki kashe min aura." Ya juya zai fita ta ce, "Ba zan kashe maka aure ba, amma wallahi zan faɗa mata wata aura. Ka bani ko na hana ka zaman gidan nan." Sanin halinta ya sa shi cewa, "Ki ara min 1000, idan na fita na ciro kuɗi zan baki wallahi. 2000 dai, Saudan fa." Ya ce, "Jiya na bata, na haɗa mata da kuɗin da na siya Mardiya Fanta." Ta ce, "Idan kai dare baka bani ba Hamza, ka sani." Ya ce, "Na ji." Ya fita aransa yana cewa, wannan ai masifa ce, da na sani ma haya na kama Mardiya. Hamza ya lakura ɗaki ana shan soyayya da amarya. Sai 12 ya fita ya mata cefanen kayan miya da naman miya. Ya zo ya miƙa Sahura 1000. Sau da ke tsakar gida ta ce, Rabo ake yi ne ko kuɗin cefane ne? Sahura ta ce, kuɗin cefane ne, ba ya baki naki jiya ba? Saude ta ce, ni yaushe? Ya haɗe gida ya ce, jiya maka da ke akan fanta da na siya, ba na ce ki riƙe canjin kuɗin cefane ba? Saude ta ce, babu komai, za mu haɗe. Ya shiga ɗakin Mariya ya bata cefana. Ta ce, to kenan yanzu aka zan yi rayuwa babu kicin? Ya ce, to wallahi my love, tarkacen su ne da a cikin kicin ɗin. Kuma ba zan so a ce kin kai kayanki masu kyau cikin nasu ba. Ni na san halin matan nan. Baƙin ciki ma zai iya saka su fasa miki kaya. Amma ina ga ki kai gas ɗin ciki kawai. Sai ki haƙuri ki bar kayan kicin ɗinki a nan kwando. Ko kuma ki sa a falo ko kuma a ƙofar ɗakin ki. Ta ɓata rai alamar hakan bai mata ba. Ya ce, haba my love, haƙuri zaki. Na faɗa miki zan gina miki gidanki daban. Nan ba da jimawa zan share miki hawayenki. Ta ce, to Allah ya sa. Shi ya taya ta fito da kayan da za ta yi amfani da su. Aka saka su a kwando, wasu kuma aka bar su a kwalin su aka ɗora a saman su. Bayan sun gama ya ce, me za ki dafa ne? Tare za mu yi girkin ma. Ta ce, abin da kake so shi zan dafa. Ya ce, ni dai ko me za ki dafa min? Ki min da wannan miyar taki mai zaƙi wacce ke min ɗin nan. Ita ne yanzu ga ki a gida shan miya sai inda ƙarfi na ya ƙare. Sai murmushi ta ce, to. Suka fito tare, ya ɗauki gas ɗin da ke ƙofar ɗakin ta ya nufi kicin. Sahura tana ta aikin aurarta da ita da mai taya ta. Sare kuwa tana ta ɗora lemo a jarakuna. Ya kalle su ya ce, to tunda kun cike kicin ɗin da shirgin ku babu damuwa. Ita ta haƙura za ta jera nata kayan a ɗaki. Amma dai za ta saka gas ɗinta a nan. Saboda ba zai yiwu a ce a rana za a sa gas ba. Shi kaɗai za ta saka a kicin. Idan wata ta gwada baƙin halinta akan gas ɗin nan kuma wallahi tallahi sai ta sha mamaki na. Ya wuce kicin ɗin. Mariya tana ta ɗauke kai, ita dole ‘yar gatan miji, a yangance ta ce musu, ina wunin ku? Suka haɗa baki wajen amsawa, ta bayan shi kicin. A tare suka fara aiki, dan kayan miyan ma ita gyara shi kuma yana markaɗawa. Yanka albasa ya ɓare mata magi. Saude da Sahura suna da kallon ikon Allah. Suka gama girkin su suka kwashe suka sa a kula ta ɗaki. Ya wanka tafi masallaci. Bayan yara suka ci tare sannan ya fita daga gidan saboda 'yan gidansu za su zo. Wannan sauran lemon Allah ne taimake shi bai sha ba, ya manta da shi, amma da ya gani da tabbas zai shanye shi. Saboda shi san bai kawo a cikin lemon aka sa masa wani abu da ya rikita masa ciki ba. A ƙarshe ta 'yan uwanta ne suka tafi da shi. Akwai da suka sha su ma suka dinga gudawa, amma ba su gane a lemon abin yake ba. Da daddare ta sake dafa makaroni suka ci da sauran miyan nan. Sannan yau ma da ya shigo mata da kaza. Ana sallar isha'i suka shige ɗakinsa aka saka sakata. Saboda dama dauriya kawai yake yi. Da ƙyar ya kai daren. Kuma alhamdulillah Mariya ta bashi haɗin kai daidai gwargwado duk da kasancewa ta cikakkiyar budurwa. Cikin sati ɗayan nan Hamza ya ɓarje angwancinsa san ransa. Har sai da ya ji dama ita kaɗai ce matarsa. Yadda zai bar ɗakin Mardiya da jikinsa a sanye yake. Yana jin yadda zai kewarta da kulawarta da soyayyarta ga girkinta kai da komai ma nata. Da daddare Hamza ne zaune a falon Saude, kana kallon shi kasan yana cikin damuwa. Abincin da ta ajiye masa ma bai ci ba. Duk da ko ba mai da yaji ba ne, jalof ce ta taliya, saboda ya so kowace su kayan miya. Sai dai ce fa na Mardiya ya sha bamban da nasu. Ita tunda ta zo gidan har yau ba taɓa yin miya lami ba. Idan babu kaza to akwai jan nama, kuma ba taɓa yi wa kowa ta yi ba. Sai dai ta juya kawai ta wuce ɗaki. Sauran Sahura ko mai wannan ce tana zuba ta ba wannan. Dama turan da aka kawo Mardiya, Sahura ta ce su zuba ido su gani. Idan ta ce za su yi mu'amala arziki sai su saki jiki da ita. Idan kuma mijinta ta zaɓa sai su barta da shi. Sai kuma Mardiya ta nuna masa mijinta ta zaɓa. Dan tun gaisuwa da ta yi musu sau ɗaya a washe garin da aka ta bar sake gaishe su ba. Babu wata magana take shiga tsakanin su sai ma kallon raini take musu. Tana ganin ai Hamza ya ɗauke su a banza. Ita ce mai fada yanzu a wajen shi. Saude ta ce, ni Hamza ya dai? Ko dai baka da lafiya ne? Ga abinci tun ɗazu ka ci? Ya sake numfashi ya ce, eh to kusan haka dai. Saude ban sani ba ko zaki min wata alfarma? To Allah ya sa zan iya. Menene? Dama so nake idan ba za ki damu ba dan Allah ki bar min ranakun kwanakin ki guda biyun nan. Yau da gobe ki bani na kwana a ɗakin Mardiya saboda ba saba kwana ita kaɗai ba. Saude ta ce, namiji kenan. Ka ce saboda ka ji sabon waje kwanaki 7 ya maka kaɗan. Shi yasa kake so ka nuna min baka kewata ko? Ya murmushin yaudara ya ce, ni na isa habawa Saude, wallahi ina kewarki sosai ma. Ke ce fa ƙuruciya mata farko. Saude ta uwar gida na ran gida. Ni wani kyau ma na ga kina ƙarawa kwana biyun nan. Ta wani murmushi ta ce, ina godiya, ai na zata duk ka manta da rayuwar mu ta baya. Ya ce, wallahi ban manta ba Saude na, yanzu ya kenan, kin bar min kwanakin naki? Ta ce, a gaskiya a yadda nake kewa nan taka ba zan iya kwana babu kai ba. Ni ma ina son kasancewa da mijina, amma ban sani ba ko Sahura za ta iya baka. Nan da nan fara a ƙaryar da ya ɗora wa kansa sai ta gushe. Ba za ki bayar ba, yanzu lallaɓa kin da na yi a banza kenan? Ta ce, to ka je kai satar kwana mana ka haɗu da wala kiri, ni dai na ce ban bayar ba. Ya tashi yana cewa, Dama ba wata kewaki da nake yi, me zan kewa a wajenki? Ko ba dai menene ba zan bayar ba, kuma kwana na dole in yi a ɗakin ka. Ya ce, to sai me, yadda kika shiga haka zaki fita wallahi. Gaba ta kai ni wallahi, kaga sai na waye gari da ƙwari na samu damar sana'ata. Ya fice daga ɗakin ransa a ɓace. Ɗakin Mardiya ya shiga, ya sa kuwa ta zubo masa abinci. Ya zauna ya fara ci yana cewa, dama kin dafa da ni kenan. Ta yi matsa fuska tana cewa, a'a, nawa ne na baka, ina tunanin ko sun hana ka abinci kamar yadda suka saba. Ya ce, wallahi kamar kin sani ba su bani ba, wani je na ci na wajenki. Ina mamakin matan nan naka, su sana'a su ce kawai a gaban su, babu ruwansu da wani kula da miji. Bar shashashu, ai gashi nan suna kallo kin ƙwace ni kin mallake ni ma kuwa. Sai da ya kusa cinye abincin ta ce, to ni yanzu me zan ci kenan, yunwa nake ji. Ko za ka karɓo min kaza? Gabansa ne ya faɗi. Shi yana mamakin yadda Mardiya ta ɗauki lamarin kaza kamar wani kifi karfasa. Sai ka ce bata san yadda kaza take tsada ba? 4,000 ce a jikinsa. Kuma a yadda ya tsara da safe ita zai ba su kuɗin cefane kafin ya fita. Ita ya siyo mata kayan miyan 1,000, kifin 1,000. Su kuma ya ba su 1,000 ɗai. Idan ya dunkule ya siya mata kaza ya san akwai matsala da safe. Gashi babu kuma ATM ɗinsa. Sai ya ce, ai kuwa an samu matsala Mardis. Na baro ATM ɗina a kasuwa fa. Kuma kuɗin cefane ne kawai yanzu a hannuna na gobe. Ta ce, kar ka damu ina zuwa. Sai ta shiga uwar ɗaka, babu jimawa ta fito da kuɗi a hannunta da mus. Hamza ya bi ta da kallon mamaki. Ta ce, nawa ce kazar? Ya ce, ita yadda ke so. Ta miƙa masa 5,000 ta ce, to karɓo min ta haka. Ya karɓa ya tashi tafi siyowa. A hanya yana ta mamakin inda ta samu kuɗi haka. Bayan ya siyo ya dawo sun gama ci sai ya ce, Hajiya Mardiya, ashe kina da kuɗi har haka? Ta ce, sadaki na ne fa aka bani aka ce idan na kwana biyu sai in nemo da sana'ar na fara yi. Hamza ya ce, masha Allah, amma ko wannan dabara ce mai kyau. To ci sana'a ke ganin zaki yi, wace ke sha'awa? Ta taɓa baki ta ce, ni ba zan iya wannan wahalar sana'ar ba. Wallahi mata su suke ɗora kansu wahala. Kina da miji yana baki abincin da bukatunki kuma sai ki ce wani zaki ɗora kanki wata yin sana'a? Yanzu kalli matan nan naka dan Allah. Wallahi haushi suke bani. Wannan in ta fara ɗinki ke ta cika mutane kunne da ƙarar keke. Ita kuma wannan mai kira samudawa ta tabbaka mutane hayaki ana dafa awara. Allah idan baka hana ta awara nan ba sai ta kashe maka fentin gidanka da bakin hayaki. Hamza ya ce, Mardis kenan. Ai mai raba sahura da awaran nan sai Allah. Wallahi na san ban isa ba. Ki rabu da su kawai lokaci ne. Ni yanzu na san mai kula da ni ai na wuce wajen. To can ta matse musu, amma dai sun ji jiki wallahi. Amma bai kamata ki ta ajiye madarar kuɗi haka ba fa. Da za ki ka sai a saka miki a kasuwa a dinga juya miki. Duk wata sai in dinga baki riba ki. Matan nan sun so ne musu haka na ƙi yarda. Saboda ba kowa zan iya wannan alfarmar ba. Ke ma ɗin dan dai ke ce. To ai babu damuwa, karɓi kawai, na gode. Ya karɓa ya zari 5,000 ya ce, to ki riƙe wannan. Sai na fara da 40,000 ɗin ko? Ta ce, a ka haɗa kawai, to ni yanzu me zan yi da kuɗi? Ya ce, Allah ko? Allah kuwa, tunda komai ai kana yi ma. Ya ce, to na gode sosai my love. Wallahi Allah ne ya dube ni ya bani ke. Dan na wuce takaicin rayuwar aure. I love you my Mardis. Sai wajen 11 bar ɗakin ta, yana buɗe ɗakinsa Saude na bin bayansa. San bata fita kan haɗiran da yake yi ba, ita dai ba za ta ba da kwananta ba. Haka ya kwana biyu da Saude girki ya zagayo kan Sahura. Ita ma yadda ya je wa Saude wannan tayin haka ya je mata. Ta ce sai dai ya siya ya biya ta. Ya ce, to idan na ba da 200 yayi? Ta masa wani kallo ta ce, je ka kawai, ba kewa amarya kake yi ba? Ya ce, kamar ya? Ta ce, to 200 sai ka ci kwana ya tsana zan baka? To ga 500. Dan Allah idan ka san dama wasa kake yi mu bar zancen nan. To las dai zan baki 1,500, ai kwana biyu ne. Wallahi daraja ka a wajena ta fi 1,500. Idan zaka ban 5,000 ka kawo, idan bai maka ba a bar zancen. Ya mata wani irin kallo ya ce, 5,000 fa kika ce, kwana biyu ba fa wata biyu ba. Ai haka ma ragi ne maka, kyautar miji sukutan har tsayin kwana 2, wallahi sai wacce ta daure. Ba wani jaraba ku dai ke da Saudi. Wallahi wani abokina da ya aure matarsa wata 3 ta bashi da amarya. Ya more iya morewa, shine kuwa kwana 2 ma ba za ku iya bani ba? Kamar kun damu da ni, saboda tsabar mugunta, kana dan huta kawai ake min bakin ciki. Ai sai ki zo ki kwanta ki tashi, dan ba wata uwa zan muku ba. Sahura ta ce, na ji dai. Da yake kwana biyun da ya ɗakin Saude ya zuge ta zugensa, yanzu sai ya kasa daurewa abinka da mabukaci. Dole sai da ya ba Sahura hakkinta. Haka ya mata kwana biyun nan a daddafe. Allah Allah yake koma ɗakin Mardiya. Gidan Sunusi. Tun daga ranar suke rage wa juna zafi shi da Karime. Ita ko Sabila idan ya shiga ɗakin ta ko taɓa ta baya yi. Dama idan da sabo ta riga ta saba. Da haka saboda gabanta kawai take yi. Yana iya ƙoƙarinsa wajen yi wa Karima cefane. Ita ko Sabila ya saba hana ta dama. Ba ta fasa dafawa tana bashi ba.
Har ma ya zaɓi abin da za ta dafa kuma ta dafa ɗin. Karima ta tambayo masa kuɗin maganin matsalarsa, aka ce 40,000 ne. Da ta zo sai ta ce masa 70,000. Ya ce mata ya yi tsada, shi ba shi da kuɗi. Sai da ta burkice masa da masifa sannan ta ce haka za su rayu? Idan haka ne ya saki ta kawai ta yi gaba. Sannan yadda zai siya. Saboda kada canza shawara sai ta cire a kuɗinta ta siya. Ta ce gashi nan ta karɓo bashi, wani satin suka ce ta mai da kuɗin. Da haka duk sai tashi hankalin sai na ƙoƙarin haɗa kuɗin. Kuma yana yin amfani da maganin na sati ɗaya ya warke garas. Aka fara ɓarje angwanci. Duk da sam ita Karima ba haka ta so ya kasance ba. Ta raina ƙwazonsa sosai. Da haka dole ta fara banka masa magungunan maza ta mai da shi namiji, tunda ba za ta iya jure zama da rago ba. Wata rana suna zaune da Sabila ya ce, "Ni Sabila, daren jiya baki mamaki na ba?" Tabbas ta yi mamaki yadda ta ga ya samu lafiya. Ya gamsar da ita irin gamsuwa da suka shafa shekaru bai yi mata irin ta ba. Ta ce, "Na yi mamaki kam, ka samu lafiya kenan." Ya ce, "Eh wallahi magani ya nema. Duk da dai na bashi na ci, 100,000 ne maganin. Karima ta ba da 50,000, ki ma sai ki ba da 50, tunda ku ne kuke amfana da lafiyar tawa." Mamaki ya raskar da Sabila ta ce, "50,000? Yanzu mu ne za mu siya maka maganin? To abin naku ba ne? Ni idan ta ne ai zan iya zama na a haka. Ba dai ina iya fitsari ba, ai an gama magana. To ni dai ba ni da kuɗin da zan baka gaskiya." Ya ce, "Amma dai ai za a baki kuɗin aikin ki 50,000 ko?" Ta ce, "Ai ni kuɗi na ba nawa ba ne ba, jari zan saka, zan siyo kayan ɗinki na ajiye." Ya haɗe ya ce, "To idan na ga dama sai na hana ki aikin ma. Tunda ai alfarma nake miki na baki ke fita kullum aikatau ɗin. Ni za ki raina wa hankali? Ki faɗa min wani kayan ɗinki? Ita Kariman kin fita son kuɗinta ne da ta fito ta bayar? Sai ke saboda ki nuna duniya bani da daraja a wajen ki ko? To wallahi sai kin ba da kuɗin nan. Ai ba a banza zan dinga sauke miki buƙatar ki ba." Shiru ta yi har ya gama ya fita. Kwana 2 a tsakani aka bata albashinta. Har gida maman Nawal ta kama ta. Tana ta irgawa tana murna. Ranar Karima ta fita. Dawo ta kenan ta ga Sabila tana irga kuɗi tana cewa, "Ni wallahi maman Nawal wannan kuɗin kyauta kawai kika bani. Na gode sosai." Karima ta shige ɗaki tana mamakin kuɗin menene haka. Domin ba san aikatau Sabila take zuwa makota ba. Ta yi zaton kawai yawo ne yasa kullum sai ta fita. Shi yasa Sunusi yana dawowa sai ta ritsa shi da tambayar kuɗin me aka kawo Sabila. Yanzu na kai ya ce, "Aiko ba zai wuce albashinta ba ne. Kisan tana taya ta aiki ne. Za ta dinga biyan ta duk wata, to ina kuɗin aka bata." Karima ta ce, "Kuma har nawa ne kuɗin?" "Har 50,000." Karima ta ce, "Masha Allah, kuma nawa ne naka a ciki, tunda ai dole a baka rabanka." "Ba mu yi zancen ba dai, amma na san za ta bani. To idan ta hana ni ba sai na hana ta aikin ba?" "Gaskiya dai, 50,000 ai ba wasa ba. Kaga da masu maganin nan sun fara matsa min." Ya ce, "Zan ƙara haɗawa insha Allah." Sunusi ya zuba ido har kwana 2 yana jiran Sabila ta faɗa masa ta karɓi albashinta, amma ya ji shiru. Hakan ya tabbatar masa kenan ɓoye masa za ta dinga yi, ba za ta faɗa ba. Ranar na ukun ta shiga wanka da daddare sai shiga ɗakin ta ya fara bincike. A cikin wata jaka ya ga kuɗin kashi-kashi. Ga 50,000 ɗin an ware ta daban. Ya ɗauke ta cak sannan ya zari 3,000 a cikin sauran kuɗin ya fice daga ɗakin. Dama a ranar girkin Karima ne, yana da zaton cewa ba za ta gane shi ɗin ba ne. Yana zuwa ya miƙa Karima 50,000 ɗin ya ce, "Ga wannan, ƙirga ki gani nawa ne." Ta ƙirga ta ce, "50 ne cif." Ya ce, "To gobe da safen Allah ya kai mu zan cika miki 20 ɗin, sai ki kai musu kuɗin su." Ta ce, "Masha Allah, sani da ƙoƙari." Ta adana kuɗi kuma sarai ta san yanzu ya ɗauko su daga ɗakin Sabila. Tunda dama ita halayya ta ce idan yana da kasuwa ya shiga wanka sai ta bincika aljihunsa. Yau 6,000 kawai ta gani. Kuma yanzu ma da ya fita ba gidan ya bari ba, to ko ina zai samu kuɗi idan ba albashin Sabila ba? Ita kuma dai menene can ta matse musu tunda ita bar ce ya sata ba. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Ni ce taku kamar kullum, Sa'a Isa.